A danna subscribing kuma a danna mana ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Hello.
Wato, Hajiya Zulai, ina son zuwa nan da 'yan kwanaki kamar biyu haka zan sa a ɗauko gyatumi na da shi gidan nan. Saboda an ce mun ciwon sa ya ɗan ƙarfafa. To ban gane in ba.
Gaskiya ba za a kawo shi gidan nan ba. Maganar gaskiya aka kawo shi ne gidan zai hana mu saki.
Gidanki ko gidana?
Ko da gidanka ne fa. Kai ka ji mai gida kai da wannan magana.
Yanzu gyatumin nawa za a ce a ɗauko a kawo gidan nan?
Gaskiya a'a. Gyatumin naka. Ya za a kuma a ɗauko shi a kashi nan gidan ya zo nan duk ya ishe mu. Saboda Allah ɗauko shi daga ƙauye ina a'a wallahi.
Haka ne.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Kan ɓera ya waye. Kin ga ke naki tsohon da aka kashi irin ka kela mana ihu ni ban ce ya damun ba.
Bai yi ihu ba. To so kake yanzu shi wannan ya zo ya riƙa hana mu bacci?
Ban gane bai ihu ba.
Gaskiya a'a ni dai.
To yanzu in bai haifan ba ni kin san gudunmuwa da ya ban na kawo haka?
Duk da hakan dai. A'a, ban je gaskiya ban ba da goyon baya.
To he ki nemo biro takarda ki saka.
A bar shi a can ƙauye a riƙa zuwa ana ganin shi.
To he ki nemo biro takarda ki saka.
A'a, ko kuma ni ka sakan ba?
Au kin fi son haka?
A'a, ni dai ban ce na fi so ba, kawai na dai faɗi maka.
Shi ne a koma can a haɗu da mai wulbaran nan.
Kai yanzu mai gida, ai abin naka ma ya koma kan kwada kan yayana satan auturin baro ba sata ba. Dan haka duk abin da za ka yi sai dai ka yi. Kuma da kake cewa in koma wurin masu turin baro, ai ab lalle mai gida.
Ki yi haƙuri. Shi al'amari na duniya ba a bin sa da garaje. Ki kwantar da hankalinki shi wannan tsohon nawa.
Ba zai fada wannan gidan ba.
Da takunkumi da takunkumi zan sa ido.
Duk abin da za ka ce ba zai dawo. Wa ya sani ma ko zawo yake fama da shi wannan zawo na zamani yanzu. A kawo shi ya fetse mu ina.
To ku zawo. To ba sai ki taimaka
Ni ba zan iya aikin kashi ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba.
ki dan wanke shi ba?
A'a ba zan iya ba wallahi dai ka zaɓa. Ni ba zan iya aikin kashi.
Ki ma barki. Magana ta dan Allah. In mutuwa zaki yanzu ki haɗi zuciya ki mutu amma tsoho na zuwa gidan nan ya zama wajibi.
Ba ka isa ba, ba zai dawo nan.
To to dun ba bai nake buga ni da ƙasa.
To sai dan kana kawo shi ni ma in bar gidan. To sai in bar maka gidan.
Ina ma ciki ki zo ki samu.
Ba zan zo ba. Ka ji mai gida da wannan magana. Ban zuwa. Ya wani ja riga da wani hulan shi a wurin wani. Ina ma dan iya iya a ban zuwa.
To, ni dai ina ta nazari akan maganar nan amma ya kuka ce?
Kai, ai abin ne gaba ɗaya sai a hankali. Ni fa wallahi tallahi ko kawai dan dai uba uba ne. Na rantse da Allah amma da wallahi mi bore kawai mu ce ba za mu yadda aka kawo mana tsohon nan gidan nan.
Da wai ku a tunanin ku daman barin za mu a kawo shi?
To ai uban ma ana iya murtukewa a ce wallahi wallahi ni da a kawo tsohon nan gidan ko ni ko baba yau a cikin gidan nan.
A'a. Kin ga, ba za fa mu ma baban mu rashin tarbiyya ba.
Na rantse da Allah.
Ke kin san halin shi da kafiya akan abu.
Amma dai yauwa.
Haka kwanaki da aka kawo Baba Audu. Ki duba ba yadda ba mu yi ba ka aka kawo sai da aka kawo shi kuma da aka kawo shi ya zo ta mana ihu cikin dare gashi bai iya bai bacci ya ta gona ni.
Ko zawon nan ni na sa mai magani a cikin abinci ya dinga buga zawon nan, to ku kiyaye ni da kuke gani na ɗin nan.
Haba! Kika sa aka mai da shi ko?
A'a, ƙaramin aiki na ne, ƙaramin aiki na ne, ku tsaya kuma ku gani ko ni ko kaka a gidan nan in baba yi nace ya ce sai an kawo shi wallahi ko ni ko shi a gidan nan.
Ya ce a mai da shi gida. Amma dai ki ba a sani kake zaƙalƙale a gane cewa da sa hannun mu a ciki.
A'a, ni ma wannan magana tsakanina da ku ne.
Ke, zuba mai maganin ɓera ma,
A
A'a,
kashin ɓera ɗan
kai.
a'a, a'a, ka a kashe shi, in aka kashe shi asiri zai tono.
kai. To dama ya kwan biyu da Allah, da Allah mutumin da ya kwan biyu.
Kuma kawai a bar shi ya tafi.
Yanzu nan ya zo nan cin kuɗi ya dinga mu uban mu ya ƙi ba mu kuɗin amma shi yana zuwa nan ka mai kuɗin za a yi ta ki sa mai maganin ɓera ɗan
Da filo, filo. A'a.
An ce fa
iska.
Filo, a danne shi a filo.
bai da lafiya maimakon a dai can a mai magani su da ƴan ƙauye ma magani suka fi so a jiƙa musu ganye da sabara da wani.
Kai, kaga target.
Kana kiran sabara da
Eh mana ya warke a can mana haba.
Kana ji target ɗin tsohon nan so yake yanzu abin da muke ɗan ci ya zo shi ma ya dinga ci.
filo.
Ki sa ma ɗan iska maganin ɓera.
To amma ai na ga ba zai tare mana wani abu ba.
Kai, ihun yau daban na gobe daban kawai ya ishe ni.
Wai a'a, baka cikin tim ɗin mu ke na tsaya. Tun yanzu ma mu sani, kana ciki koko?
Eh to ni kin gane ko ba wai bana ciki ba ne amma dai rai.
A'a, a'a, kana ciki yes or no?
In na ce bana ciki kuma ai ɗan abin da aka samu ba za a dinga bani ba shine matsala.
Shegen arne, tashi mu shiga ciki.
Kai, ai ni na nan.
To, ni dai na ciki.
Wallahi ina nan. Ba matsala.
To ni dai na bi ki. Ai ni in dai da mace ko ƙanwata ce in dinga kallon ta ina jin daɗi.
Ai ko kai ba girma. Har gobe haka za ka yi shege yawo da wando a zazzage.
A?
A ya Alhaji.
Barka ne.
Yau barka dai Alhaji.
Dama ina son ma in ganka.
To Alhaji.
Ya maganar sata da aka kunduma mu? Maganar bincike da kake yi ina an samu wata makama a lissafin binciken?
To Alhaji, da kake gani har yanzu binciken nan ina nan ina cikin rintumin binciken nan.
Ai ba zan tuba bincike za ka yi ba. Fantsama za ka yi cikin bincike. Saboda shi ɗan sanda an san shi da iya ƙoƙari don ganin ya tabbatar da zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ni sanda ina ɗan sanda ina DPO tura an nake ta kamo mai laifi ta dawo. Karaya ce ta same ni. Da Allah ka yi ƙoƙari.
Ba da
Yanzu ma dama so nake zan je, ka san jikin baba ya matsa.
Eh.
Mahaifina zan ɗauko shi ne zan da shi nan dan dai in ci gaba da kula da shi a nan ɗin.
Eh, gaskiya kamata Alhaji a je a ɗauko shi a dawo da shi.
Yawwa, shi kenan.
Eh.
Ni zan zo, za ka yi Hausa man ne dama ko kuma ne?
Eh, eh, dan Hausa ne.
To shi kenan. Sai na dawo ɗin.
Sai ka dawo Alhaji.
Yawwa. Kar ka ce musu komai in ka shiga, komai ta tambaye ka kar ka faɗa.
To.
To.
Ma Alhajin nan an yi maƙaryaci a wajen nan wai shi. Kai!
Ya aka yi? Ya dai? A'a.
Kai.
Ya. Zan wuce kana dafe ni.
Yau da kake gani babu wasa a idona.
To, sai aka yi ya.
Ka san dai kuɗi ya ɓata a gidan nan ko?
To kuɗi ya ɓata, amma kuɗi ya ɓata na uban mutum ne? Ai na ubanmu ne ko? Sai uban mu yi binciken mu.
Kai! Wallahi in na tabbatar da cewa kuɗin nan
Eh. A kan ka da in ka zuba mana da gini na rantse da Allah ya ka gina mana gidan ubanmu ne, ai ba gidan uban wani ba ko? Yau ina jin ka ci gaba da magana ne kawai.
in na tabbatar da cewa kuɗin nan daga ganin ka ɓarawo ne, daga ganin ka ɓarawo ne.
Eh, na ce ka daina. Eh?
In na tabbatar da cewa kai ka ɗauki wannan kuɗin, wallahi sai na ci ma mutunci.
Hai.
Wallahi. Je ka.
Kuɗin nan dai na ubanmu ne ko?
Je ka.
Kuɗin dai ubanmu ne ko? Kuma ba uban da ya isa ya hana mu ci kuɗin ubanmu, wallahi babu. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ba ka dinga shishigi ba akan abin da ba ruwanka. Kai ku zo kuna wani wannan.
Na'am. Kai.
Na.
In na ga mara gaskiya a ido na nakan gane. Kai, haɗa ido da ni.
Wallahi ba ni na cinye indomin ba. Wallahi tallahi ina shiga kicin daga ta ƙare.
Kai, kai, kai. Wa yake maganar indomi? An yi sata a gidan nan. Ka sani ko?
Kowa ya san me satan nama. Amina ce fa take zuwa ta tatsa.
Kai, kai. Ba satan nama aka yi ba, satan kuɗi aka yi. Kuma wallahi, wallahi duk ran da na sani, duk ran da na bincike a cikin bincike na na gano cewa kai kai wannan sata, wallahi sai na ci ma mutunci. Wallahi. Saboda haka da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya nake son in haɗa ku. Je ka. Wuce mana! Shege da wani gashin kanshi. Hajiya na nan?
Eh, tana nan, kira ta ne.
A'a, dama wajen ki na zo.
Mene?
Kin san an yi sata a gidan nan ko? An wawushe kuɗin mahaifinku. Daina kallo na, kina wani haɗa ido da ni.
Wallahi ba ruwana, ni ban ma sani ba in ba yanzu da.
Ke, ni ɗan sanda ne, bincike kuma nake.
Mm. Mm.
Saboda haka ba ke da ki koya min aiki ba, ni dan koya miki aiki.
Mm.
Kin san shekara na nawa aikin nan? To duk randa a cikin bincike na na gama ganowa cewa ke kin ga wannan idon naki?
Mm. Ina ji ni dai ba ruwana a cikin ba hannuna a ciki.
Ke, ke, ke!
Eh?
You are very stupid. Shiga ciki.
A'a baba, sai ka samu sauƙi za ka yi.
In Allah ya.
Ka rinka sa tauhidi baba, kar ka rinka ihu.
Ina za ku kai ni?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da Juma'a. Masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan.
Ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna waɗanda za ka haɗa ka yi amfani da su in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba ko kuma mutum bai jin sha'awa ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka yi releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira